Yau muna safiyar Asabar, 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya dace da 1 ga watan Mayu, miladiya ta 2021. Ina ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma Malam Yusuf da ya gayyace ni wannan makaranta ta Sheikhul Islam Ibn Taimiyya. Allah maɗaukin sarki mai rahama. Ina muku fata a ɗaliban wannan makaranta ya zama wajibi gare su ga irin wannan suna, kowace ta je ta binciki tarihin Sheikhul Islam, ta ji irin gwagwarmayar da ya yi da irin lokaci ne da ya basuwa, wanda daga ƙarshe a lokacin shi ba a samu wani malami da ya rubuce-rubuce irin shi ba, ba a kuma samu malami da ya sha wahalar da'awa irin shi ba. Wani lokaci yakan zama soja, ya sa kayan yaƙi, ya kare addini, ya yi sare-sare. Wani lokaci yakan zama babban malami, baya riƙon makami, sai dai ya zauna ya yi ta karantarwa da rubuce-rubuce. Wani lokaci yakan zama ɗan gidan yari, a ɗauke shi a jefa shi cikin gidan yari, kuma daga ƙarshe a cikin gidan yari Allah mai rasuwa. Bai taɓa yin aure ba har ya mutu. Yana cikin ulama'ul uzzab, wato gwagwaran malamai waɗanda suka zaɓi ilimi akan aure. To gaskiya wasiyata ta farko kenan, duk ɗaliban makarantar nan, in ma ai muku, na san malamai ba za su rasa yi muku ba, amma dai ku zurfafa saboda sunan makarantar, a yi bincike mai kwari ta kowane irin ɓangare, kuma a samu amintattun malaman da suka yi rubutu a kai ne, saboda ana kwakwasu shirme da ƙarya ana lillikawa zuwa gare shi. To akwai malamai, adillan malamai da suka yi rubuta tarihin shi, kamar irin ɗaliban shi. Akwai, yana da maimai ɗalibai irin Ibn Kathir, wannan wanda yake da tafsiri wanda ya shahara, ina ganin kun san shi, yana cikin ɗaliban shi. To kun ga iri ne in ya ba da labari har ake cewa babu mai gane rubutun Ibn Taimiyya irin Ibn Kathir. Shi kai ne wani lokacin in ya yi rubutu sai ya bido Ibn Kathir ya ce, "Mini rubuta nan?" Saboda bai iya rubutu ba, rubutun shi bai da kyau, amma kwakwalwar shi ta wuce kwamfuta. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya gafarta ma Ibn Taimiyya. Uba ne, kaka ne na dukkanin ahli sunna waɗanda suke da aƙida. Ya ba ta kariya, ya ba ta jini ne, ya ba ta komai nashi. Allah ya sa mu bi hanyar shi, mu mutu a cikin hanyar shi, kuma ka tada mu ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma abu na biyu, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske a ce ana samun irin waɗannan makarantun ne waɗanda jam'u mu'annasi salim, kuma har a ce ana shirya daurori, kuma ana taruwa, kuma har a zo a rufe a gayyato wani malami ya zo ɗaya nasiha. Duk nasiha da malami zai yi cikin 'yan mintuna ba ta kai karatun da ake muku ba na tsawon lokaci. Illa dai ku kanku kun san kanku, mata sun san su mata ne. Wani wurin sai an yi hankuri, wani lokaci ma in zuciya ta ɓaci za a aje ilimi gehe, a ruhe ido, a tada jiyojin waya, a yi kunhon baki, a saba mu shari'a. Ba haka dai ba? Har sai mijinki ya yi nadama, me ya sama wai mi unhanin zuwanki makaranta. Wannan yana faruwa. To shine zama mace din. Amma dai a zan kwatantawa, in rai ya ɓaci a yi marmaza a tuno mutuwa, a yi marmaza a tuno hisabi, a yi marmaza a tuno lallai ana rubutawa. Duk hushin da kin yi, kin ka faɗi magana, to ana rubutawa. Allah ya datar da mu, Allah ya sanya mu wannan makaranta albarka, kuma ɗalibanta Allah ya sa musu albarka. Waɗanda suke da 'yan matsaloli nan da can tsakaninsu da mazajensu, Allah ya daidaita su.
Waɗanda ba su da aure, Allah ya ba su mazaje na kirki. Waɗanda kuma suke su kaɗai, Allah ya hore abin da za a ƙaro musu abokan zama, saboda wallahi an fara yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuwa tashin alkiyama, in an census aka raba mata na duniya ga mazan duniya, kowane namiji guda sai ya mallaki mace 50. To kun ga in kin ka ce ke kaɗai za ki zama, kai ke kanki biki makanki adalci ba. Ke kina son ki aure, kina son ki haihu, kuma mace tana son ta haihu mace. To in ki haihu mata, kowa tsaya da mace guda guda, ke naki huɗu, biyar, shidda da kin ka haihuwa, wa za a bar masu? Eh, wallahi ko ke ba za ki zauna lafiya ba, ba za ki zauna lafiya ba. Allah ya datar da mu. Abin da nake son yi magana akan shi shine abin da saƙon da makaranta take isuwa. Wani saƙon makaranta take isuwa? Eh, wani saƙo makaranta take isuwa? Nan kun ga kun ci 0 over 100 kenan. Makaranta yanzu, kasuwa wani saƙo take isuwa? Eh, wani saƙo yake isuwa? Kasuwanci, sai da sayarwa. Kujera wani saƙo take isawa? To makaranta wani saƙo take isawa? Tana isar da saƙo mai yawa, amma akwai jigo, shine mi? Ilimi. Ilimi da aiki da shi shine saƙon da makaranta take isawa. Kuma suna tafiya 50-50, 50 kashi 50 50 suke tafiya. Ilimi kashi 50, tarbiyya kashi nawa? Kashi 50. Domin in ilimi tsura ne zalla, to an samu matsala. Haka kuma in tarbiyya ce zalla, an samu matsala. Ilimi zalla, sai mutum ya koma ilmaniyun, babu aiki da shi kenan, ilimi bai albarka ba. Sannan tarbiyya zalla, sai mutum ya zama ɗan ɗariƙa, tunda su komi babu ba a tambayawa. Ana so mutum ya koma kamar gawa gaban mai wankinta. In an juya ta nan, tahiya za ta yi. In an juya ta nan, tahiya za ta yi. Ba a dibin dama, hagu, sama, ƙasa, ba a dubin ko'ina. To saboda haka ina son in isar da saƙon da makarantar ku ta daɗe tana isar muku. Ɗan tuni kawai zan yi, tunda ni 'yan mintuna ne. Wato mahimmancin ilimi. Malamai suka ce, kuma ya kamata in jefa muku wannan tambaya, da maza da mata, inda akwai waɗanda za a ce maza ya kamata su yi ilimi ko mata ya kamata su yi ilimi, ku a ganin ku waye cancanta ya zama mai ilimi, maza ko mata? Saboda me? Zero. Kun ci 0 over 100. Ba shi ne ba. Eh, su a uwaye, amma ba shi ne ba. Ba shi ne ba. Da na samu wadda ta bada ansa, to da na bata littafi guda, amma dai tunda kun kasa, shi kenan. Wato malamai suka ce da za a ba da zaɓi, da Allah zaɓi ya ba su a tsakanin maza da mata, a ce maza ne suka yi cancanta su nemi ilimi ko mata ne suka fi cancanta su nemi ilimi, sai malamai suka yi ittifaki suka ce mata ne ya cancanta su nemi ilimi. Aka ce musu dan me? Sai suka ce saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, mata suna da ɗore ibada ilmance akan maza. Akwai wasu abubuwa da sun tattara ga mata kaɗai, maza ba su yin su, amma duk abin da maza ka yi, mata sun shigo. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu haila, namiji na haila? Sai dai in wani kaji ya buge ma baki. Na biyu, haihuwa. Maza na haihuwa? Maza na idda? Maza na takaba? To ki ɗauko irin waɗannan, ki ta lissahuwa, ki ta lissahuwa, sai ki iske suna da yawa, amma duk maza ba su yin su. Amma sallar jam'i fa, mata ba su yi? Sallar juma'a mata ba su yi? Sallar idi ba su yi? Azumi ba su yi? Hajji ba su yi? Sadar da zumunta ba su yi? Duk su yi musharaka, amma su suna da wani abubuwa ɗoriya akan maza. Saboda haka shi yasa malamai suka ce inda zaɓi za a basuwa tsakanin maza da mata, to da mata ne ya cancanta su ɗauki su yi ilimi he da mata, fiye da maza. Ilimi Allah maɗaukin sarki ya faɗa muna daraja te da ɗaukaka te cikin ayoyi da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna falalar ilimi da yawa. Bari ko aya ɗaya muka ɗauko misali, saboda lokaci yana tafiya kuma lokacin azumi ne. Allah maɗaukin sarki kamin ya halicci ɗan adam, akwai halittun da aka yi bisa ban ƙasa, waɗanda waɗannan halittun ba mutane ba ne, aljannu ne. Allah halicce su ya kawo su bisa ban ƙasa kamar yadda muke wannan bisa ban ƙasa muna rayuwa. Kamin Annabi Adamu alaihi salam aljannu ne, amma da aka halicci aljannu aka ɗora su bisa ban ƙasa, sai ya zamo na farko ba su da ilimi, sai sun ka riƙa mi fasadi, suna kashe junansu, suna cin zalun, suna cin amana, suna yaudara, suna zalunci, babu kwatantawa, babu kwatanta gaskiya tsakanin maza da mata. Duk wanda ya fi wani ƙarfi sai ya kashe, duk wanda ya fi wani ƙarfi ya ƙwace dukiyar shi. Suka je suka rinka ɓata itatuwa, suka ɓata abinci, suka ɓata ruwa. Sai Allah maɗaukin sarki ya turo mala'iku, ya ce waccan halitta da take ban ƙasa ni ne ta, amma ina buƙatar aiki layarin ɗinta duk gaba ɗaya a wace ta, a tarwace ta. Allah maɗaukin sarki ya turo mala'iku suka wace aljannu, wasu daga cikinsu aka kashe su, wasu suka koma cikin ruwa, can ƙasar ruwa suka zauna, wasu suka koma cikin itace, wasu suka hau tsaunuka, haka dai suka wace aka bar fili empty. Bayan an ɗauki dogon lokaci, sai Allah subhanahu wataala ya ce kuma zai halitta. Arama mai Allah maɗaukin sarki ya ce wa idh qulna lil mala'ikati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Lokacin da Allah ya tara mala'iku, tunda an sa su sun yi wancan aiki, to yanzu kuma sai Allah ya sake tara mala'iku kashi na biyu. Ya ce musu, ya ku mala'iku, ina son in yi halitta in ɗora ta kan ƙasa ta zamo halifa kamar yadda aka yi baya. Mala'iku ba su da wani ilimi sai abin da Allah ya sanar da su. Ba su shishigi, la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda haka sai suka ce, yanzu Allah za ka halicci mutane, za ka sake wata halitta ka ɗora ta bisa ban ƙasa, kuma su zo su rinka zubar da jini suna fasadi kamar yadda waɗancan sun kai. Allah maɗaukin sarki ce, inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da baku sani ba. Wa 'allama Adama.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Sai Allah maɗaukin sarki bayan ya halicci Annabi Adamu alaihi salam, an halicce shi zira'i 70. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ɗibo ƙasa ta wurare da yawa, an ɗibo fara, an ɗibo ja, an ɗibo baka-baka, an ɗibo mai ƙarfi, an ɗibo mai taushi, an menene. Shi yasa manzo Allah ce shi yasa muka bambanta, wannan baki, wannan fari, wannan dogo, wannan mai kiba, wannan mai ƙarfi, wannan rago, wannan sumbu-sumbu, wannan ɗan silili, wannan duk haka aka haɗa. Wa'allama Adam al-asma'a kullaha, sai Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi Adamu alaihi salamu ilimi, ya sanar da shi sunayen abubuwa, ba ilimi ba kenan. Thumma aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Tunda ku mala'iku kun ce a'a, kada a yi halitta ta zo ta rinka fasadi bisa ban ƙasa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, to yanzu ku bani labari mi sunan waɗannan abubuwa a cikin aljanna. Ga mala'iku, ga Annabi Adamu alaihi salam. Qalu subhanak la ilma lana. Ka karanta shi?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Bayan Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi Adamu alaihi salamu ilimi, ya ce mala'iku, to yanzu ku zo ku bani labari mi sunan waɗannan abubuwa. Sai suka ce subhanak, tsarki ya tabbata maka ya Allah, la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar mu da mu. Saboda haka Allah maɗaukin sarki bai ba su ilimi ba irin na Annabi Adamu alaihi salam. Amma sai Allah maɗaukin sarki ya ce ya kai Adam, an bi uhum bi asma'ihim.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allahu akbar. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to tun da sun kasa, kai Annabi Adamu alaihi salam, to ka ba su labari. Annabi Adamu ya ce wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, ya ci gaba da ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ashe ban faɗa muku ba ni na san abin da ba ku sani ba? Yanzu da mi Allah ya fifita Annabi Adamu alaihi salam akan mala'iku? Da mi? Da ilimi. To yau 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salam idan suka bar ilimin nan, ya kuke tunani? An samu matsala ko ba a samu ba? To yanzu menene matsayinmu? Musamman waɗanda suka hito makaranta suka ce mu karatu za mu yi domin mu fahimci addinin Allah kuma mu yi abin da Allah yake so. Babu wani jahili da zai shiga aljanna. Manzo Allah ce jahilai ba su shiga aljanna. Allah maɗaukin sarki ya ce zai yiwu a kwatanta mai ilimi da wanda bai da ilimi? Baya yiwa. Saboda haka da wannan gabar da wannan dalilai nake kira gare ku ga baki ɗaya, ku sa haƙuri cikin neman ilimi. Babu wani annabi ko manzo da ya zo duniya waɗanda ake mawahayi. In kin ka fara tun daga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun san kissa shi ikra, mun san abin da yi. Wannan kissa shahararra ce, ba buƙatar sai an sake maimaita ta. Manzo Allah ce ma ana bi qari'in, ya wahala ko bai wahala ba? Annabi Musa alaihi salam tambaya mutanen shi suka yi mishi, suka ce wai yanzu akwai wani wanda ya hika ilimi? Hadithin yana cikin Sahihul Bukhari. Akwai wani wanda ya hika ilimi? Shi yana gani fa shi annabi ne manzo, kuma yana cikin ulul menene ulul azmi min rusul, maye manyan manzanni guda biyar waɗanda suka fi kowa girma da daraja da falala. Kamata ya mai da al'amarin wurin Allah. Sai ya ce mi? Sai ce babu. Faɗin haka sai Allah ya jarabce shi. Allah ya ce akwai wanda hika ilimi. Yanzu ka je ka kama kihi, kihin nan ka soya shi, a sa shi cikin kwando, ka aza ga kai ka yi ta tahiya. Duk inda kifin nan ya sake komawa da ran shi ya shiga cikin ruwa, to nan ne za ka samu wanda zai karantar da kai ya hika ilimi. Da Allah ba abun mamaki ciki? Wahayi ake mishi. Kuma ko ke da za a tambaye ki a ce akwai wanda ya Annabi Musa ilimi lokacin shi, me za ki ce? Babu, saboda wahayi ake mishi. Ba su haɗin magana, duk manzanni ba su haɗin magana da sauransu. Shi yasa dai Musa ya ce babu, sai Allah ya ce a akwai. Saboda haka yanzu ka tashi ka yi wannan, ka yi ta tahiya. Yanzu ba a faɗa mai inda za shi ba, gabas za shi, yamma za shi, kudu za shi, ba a faɗa mishi ba. Yanzu wannan wahala ce ko ba wahala ce ba? Wahala ta me? Ta neman ilimi. Saboda haka Annabi Musa ya sa kifi cikin kwando, ya kira ɗalibin shi, suka yi ta tafiya. Tahiya ɗaya aka yi, ba a san inda za a ba. Tahiya kawai ake yi. Balle ke in kin ka fito daga gidanki, ke san makarantar zaki ko biki sani ba?
Ke san ko ƙarfe nawa aka fara karatu ko biki sani ba? Ke san ko ƙarfe nawa ake tashi ko biki sani ba? Amma ga Annabi Musa bai san inda za shi ba, bai san mallamin ba, bai san wuri ba, ta tafiya kawai yake, kuma bai san lokacin dawowa ba. Saboda haka Annabi Musa ya ci gaba da tafiya, sai da suka kai wurin wata mahaɗar teku, suka kwanta suka huta, rana ta tafi. Sai ya ce ma yaron shi, hati a gada ana kadalaki na fi safari na haza nasaba, kai kawo mana abincinmu. Gada abincin rana, a sha abincin dare, futur abincin karin kumallo. Idan ka ce futur, breakfast. Idan ka ce gada, lunch. Idan an ce asha, ba isha ba da fataha, asha abincin dare bayan wanda ake ci bayan sallar isha'i. Saboda haka ko da yaron shi ya ɗauko kwando ya buɗe, sai ce wallahi an samu matsala. Wace matsala aka samu? Ya ce can ɗin nan tun farkon yini inda muka fara tsayawa, tun wannan lokacin kifin nan ya fito daga cikin kwando ya rinka jan jiki ya shiga cikin teku, ina gani ne amma na mance in faɗa maka. Gashi su yi ta yini guda fa. Sai Annabi Musa ya ce mi haza?
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Sai ce a dama ni wannan wurin nake nema, inda kifin ya zama mai rai ya shiga cikin ruwa, wurin nake nema. Inda ke ce kina tare da yaro kice in mun kai wuri kaza ka tuna min, tuna miki ɗaya abba ya ba kun kai dogon tahiya, kila ki ce da an kawo Sakkwato Silma ka tuna min, sai ce to bai tuna miki ba sai da aka kai kaso kana kuma ƙasa kuke, ki ce kai ina nan kaso kanawa, kila haka shi sai ke bashi. Amma sai Annabi Musa ce dama wancan wurin ne muke nema. Saboda haka sai sun ka sake bin sawunsu, tunda ba san inda za su ba, suka rinka bin inda sun ka biyo har suka je wannan wurin. Ana zuwa wannan wurin sai Annabi Musa ya ce mato kai na sallame ka, ni na yato neman ilimi ban san sadda zan koma ba, saboda haka ka koma gida, babu labari sai na koma sai an gane ni. Annabi Musa ya ci gaba da bin inda jayen cikin kifin nan yake, yana tafiya sai ya zo ya tarar da wani mutum kwance a kishin gide, ya ɗauki kafa guda ya aza bisa guda, ya sa riga ta ko wani abu ya rufe huska ta, yana dibin sama. Sai ce mai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum assalam. Man ant? Ya ce ana Musa. Bai ce ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda yanzu wurin wa ya zo? Wurin malami. Yau da yawa 'yan mata, oh especially a ce sun kai SS1, SS2, SS3, suna ganin sun fara girma, balaga ta fara bayyana musu, sai su ga mallamin da ka karanta da su islamiyya, he is outdated automatically, he is not on the way. Suna ganin kaya wala mallam ya tashi aiki, ai bai san wayewa ba, bai san duniya ba. Suna ganin sun wuce shi, suna ganin yanzu ba za su saurare shi ba ya musu bayani ya faɗa musu wani abubuwa. Suna ganin sun balai waɗanda suka ce tertiary institution, suna ganin malam is local, bai waye ba. Yanzu suna cikin duniyar kwamfuta kenan. Ta mance da shi ya koya mata Fatiha, ya koya mata sallah. La ilaha illallah. Ya za a yi ilimi ya albarka? Ya za a yi ilimi ya albarka? Kina mata aure, ya za ki zo makaranta a karantar da ke ilimin addini, kina zuwa gida baki ɗauki littafin nan kin kai muraji'a ba? Ai kamata a ce 'ya'yanki in sun ka zo ke faɗa musu wani abu daga cikin abin da kin ka sani. Menene hikimar haka? Zai tuna miki in kin kai kuskure. Mijinki bai taɓa ganin asarin ilimi gare ki ba. Kullum za ki zo makaranta, amma in ya koma bai ganin canji ko 1% na karatu. Amma ku dibi amsar da Annabi Musa ya basuwa, ya ce ni ne Musa. Wannan mutum bai tashi ba fa, sai ya ce Musa na Bani Isra'il. Ya ce eh, ni ne Musa na Bani Isra'il. Ya ce ya kai Musa, me ya zo da kai inda nake?
Me ka zo yi? Ya ce abin da ya sa na zo wurinka, an ce in zo in nemi ilimi wurinka. Ya ce Musa, ba za ka iya ba. Allah ya baka ilimin da bai bani ba, ni ko Allah ya bani ilimin da bai baka ba, kowa shi da nashi. Annabi Musa ya ce a'a, ni Allah ya turo ni in koyi ilimi wurinka. To shine Allah ya gunto kissat. Wannan hadisi na Sahih Bukhari ya zo da kissar doguwa da yadda abubuwa suka tafi, amma cikin Qur'ani an kawo ta a dunkule. Saboda haka ya ce Musa, ba za ka iya hankuri da ni ba. Aram ya ce
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
La ilaha illallah. Ya ce ba za ka yi hankuri ba Musa. Annabi Musa ya ce insha Allah za ka same ni mai hankuri. Ana buƙatar mai neman ilimi ya zamo mai mi ke latti an tsaishe ki nan minti kaza minti kaza, yanzu wata za ta iya tasowa don ainihin don wulakanci mun taho makaranta a ce ba mu shigowa. Eh, an hana ki ki shigo, ki je ki nema abu. Ke san wanda mallam ya samu shi nabin Allah waɗanda za a nemi ceto a wurin su cikin filin alkiyama. Yau gashi yana lallabin malami yana cewa insha Allahu zan yi hankuri da duk abin da ka ce. Amma ke ga ki ke kasa hankuri da malaminki, ya za a yi ilimi ya albarka? Wata irin mu'amalar da take ma malaminta a mijinta, irin wannan mu'amalar take son ta gwada ga malaminta. Malaminki ba irin wannan mu'amalar ce da shi ba. Wata irin yadda take sakin jiki a gida, haka makaranta ma za ta saki jiki. Wata irin kalaman da take faɗi tsakaninta da mijinta, sai ta ga ko malaminta ai shi ma namiji ne, shi ma ana iya faɗa mishi haka nan. Kuskure ne. Neman ilimi abu ne mai girma. Annabawa da manzanni sun sha wahala akan shi. Yanzu ku ji abin da Annabi Musa yake faɗa ma wannan Khidir ɗin cewa mi za ka same ni insha Allahu mai hankuri. Amma yana ƙara nanata mishi ba ka iyawa, ya ce a ina iyawa, zan yi hankuri. Suratul Kahfi ta zo da kissar dunkulalla, ba shi nake nuni mu ta yi mu ta labarin kissa ba. Yanzu Annabi Musa ya wahala cikin wannan ko bai wahala ba? To yaushe zai koma gida? Ko shi bai sani ba, ka shi ma bai sani ba. Kada ki ce to ai annabawa ɗaya suke yin wannan, ma'asumai ne. To a dawo ga sahabbai. Sai na Abubakar yana da shekara nawa ya musulunta? Yana da shekara 40 ba biyu ya musulunta, domin shekara 2 ne da 'yan watanni tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku dibi yadda yake ɗauka karatu. Ku dibi Sayyidina Umar, ku dibi Abu Huraira. Abu Huraira babban misali ne. Kwata-kwata Abu Huraira shekara 4 da manzon Allah, kwata-kwata rayuwar shi da manzon Allah shekara 4 ne, amma sai da ya samu hadithi 8,300 da kusan 28 ko da bakwai. Abu Huraira yake ba da labari da kanshi, ya ce sau da yawa nake tambayar wani sahabi wani hadisi, amma wallahi na yi shi sanin shi, amma ina tambayar shi ne saboda muna ta yana karanta min don in samu abin da hanjina za su miƙewa ka su kulle. Da mun zo gida ne ya ɗan bani wani abu, ni ji hanzai da ta wani abu ya ɗan shiga dai. Ya ce wallahi kamin ya juyo da gudu a guje na dawo wurin manzon Allah. Abinci ne a banda, shi yasa nake bi ne ina tambaya ta don in samu abin da zan ci in sake dawowa in ci gaba ɗaukar hadisai. Abu Huraira kenan, shekara 4. Mu dibi Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce babu wani mutum da ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya karantarwa da ɗaukar tarbiyya. Shekara ta 10 ba 'yan watanni wuri ne, amma bai taɓa ce misa kai kaza ba ko misa ba kai kaza ba. Wannan yake nuna hankurin wa da kuma ladabin wa Anas dan Malik.
Ki daina ma 'ya'yanki baki. Ɗaliban ilimi ko yaushe in ɗanta ya abun da ba daidai ba, addu'a take mishi, ba tsine mishi albarka take yi ba. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni kasuwa in yi wata buƙata tashi. Wannan kunshin da manzon Allah aike ni, sai ni ga yara suna wasa bakin gari, sai ni aje wannan kunshin, ni ma ni shiga. Aka ci gaba da wasa da ni. Ya wasa take da yaro? Ai sai dai in ya gaji ko ya an buge shi. Ya ce ni ci gaba da wasa, manzon Allah ya gaji da jira, ya hito daga gida, ya biyo sawuna, sai ya gane ni can ina wasa da yara, ga ajiya te na aje. Ya ce sai manzon Allah ya ɗauki abi ne ya wuce kasuwa, ya lalura ta, ya dawo ya tafi gida. Ni ko ban san ya ɗauka ba, sai da ni gaji, ko da ni dawo in ɗauka ban gani ba. Ya ce na tabbatar da ba wanda ya sai ɗauki saƙon manzon Allah in ba shi ba. Saboda haka kawai na wuce gida. Ina wucewa gida sai manzon Allah ya ce, "Anas, ka gaji? In baka gaji ka koma ka ci gaba da wasanka." Ku dibi karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ke nika ki aiki yaro, mai keke ya ture shi, amma yana shigowa cikin gida ki aza mai balbalin bala'i: "Dan iska, karan mu mutane, wallahi sai na ci mutuncinka, Allah ya ɗebe ma albarka." To ya Allah ya ɗebe mishi albarka, wa zai kuka? Wallahi ke ce ta farkon wanda za ta fara kuka. Shi yasa nace ilimi da tarbiyya tare suke tafiya. Wannan ɓangare na farko kenan. Mu dawo ɓangare na biyu. Ku mata kuke, dole mace sai ta zama ƙarƙashin wani. Allah maɗaukin sarki ya ce ar-rijalu
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع، واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Bayan wannan mun ƙare fakara ta ɗaya, fakara ta biyu, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ɗaliban ilimi suna sane cewa in dai mace kike, darajarki da ɗaukakaki da girmanki yana ƙarƙashin mijinki. To ɗaliban ilimi ba za ta yadda ta zamo ba salihan mace ba. Salihan mace ita ce wadda koyaushe kamin ta yi magana sai ta auna, da za a tara mutane a ce in maimaita wannan maganar, shin zan iya maimaita ta ban damu ba, ko kuma kuka zan rinka yi ban iya maimaita ta? Wannan yana cikin ɗabi'u na salihan mata masu neman ilimi, saboda koyaushe auna ake kamin a faɗi. Zan kawo muku kisar a Rabi'atul Ra'ayi. Rabi'atul Ra'ayi babban malami ne, duk ɗalibin ilimi ya san Rabi'atul Ra'ayi. Malami ne na Imamu Malik ɗan Anas a Madina. A lokacin shi ba a yi malamin da ya kai shi ba. To wannan Rabi'atul Ra'ayi yana da mahaifi. Kamin a haife shi, mahaifiyar shi suna zaune da ita da mijinta. Wannan mahaifin nashi aka tura shi wurin yaƙi. Kamin ya tahi sai ya bar ma matar shi tana da tsohon ciki darhami 300. Ya ce mata, ke ga wannan darhami, a darhami 3,000. Ya ce waɗannan kuɗin ki aje su sai na dawo. Saboda haka ya tahi. Da ya tahi aka samu jarabowi, bai dawo ba sai dai shekara 25. Bayan ya dawo ya hayo doki shi ya shigo cikin Madina. Yana tafiya, ina zai shiga, ina zai shiga, har da ya yi ƙoƙari ya gane gidan shi sai ya shiga. Ya aje dokin shi bakin garka, yana kutsawa sai ya haɗu da Rabi'atul Ra'ayi. Ya san shi? Ya san shi? Sai ce mishi, ya kai aduwallah, ya kai makin Allah, Wa ya kawo ka gidana? Sai shi ma Rabi'atu ya ce, ai kai ne maƙin Allah, wato kai ne idan na fita kake shigowa gidanmu ko? Yau Allah ya kama ka, wallahi sai na kai ƙara ka wurin sarki. Ya ci kwala, baban baban ya ci kwala shi. Aka fara musanyar yawu. Babban malami ne, akwai almajirai bakin garka. Saboda haka sai almajirai nan suka sheka aka gaya musu Imamu Malik, duk waɗanda suke da matsayinsu aka gaggaya musu, gafa wani can wani tsoho ya zo ya yi mu malam shige, kuma wai yana iddi'a'in wai gidan shi ne. Da suka zo suka taru, sai Imam Malik ya ce, kun san Imam Malik fiqihu, wallahi sai a ƙyale shi. Shi bai shiga cikin masu zagi da wasu abu, sai ya ce, Allah gafarta malam, mun yadda kana da gida Madina, amma mai yiwuwa gidan ne naka ya hanyar shi ta ɓace ma. Sai ce, a'a, hanyar shi bata ɓace min ba, wannan shine gidana. To wasu sun ce a ɗauki mataki kawai a bashi kashi, a ɗauke shi a kai shi wurin sarki. Mahaifiyar tana hitowa sai ta ji sautin mijinta. Tana hitowa ta ga kowa cumumuye da kwala wani, sai ta ce, subhanallah, wannan mijina ne, wannan ɗana ne. Yanzu ina son ku sa ku saurari abin da zai biyo baya na wannan matar. Ɗalibin ilimi koyo shi ana son ki zamo saliha. Saboda haka ta ce, wannan mijina ne, wannan ɗana. Sai kowa ya saki wani, sai ta ce kowa ya wuce. Suka shigo cikin gida, sai ta ce mishi to ya zauna. Ya zauna, aka kawo mai abinci, ya ci abinci, aka kawo mai ruwan wanka, ya yi wanka. Ta ce to yanzu ya je ya kwanta ya huta. Marece ya yi, Rabi'atul Ra'ayi ya yi wanka ya fita. Dama yana karantarwa cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan halka shi babu wanda ya yawanta, in yana zaune can nesa zaka tsinke shi saboda taron mutane an zagaye. Saboda haka bayan ya hita, sai lokacin la'asar yayi, sai ta tada mijinta, ita wannan matar, ta ce ya kamata ka je masallacin manzon Allah ka yi sallah, ka je masallacin manzon Allah ka yi sallah. Me take son ta nuna mishi? Tana son ta nuna mai ɗa ne ya ga irin matsayin da ɗan ya samu cikin duniya. Saboda haka ya yi wanka ya fita, yana tafiya kame ya sallah sai ya ga wani ƙaton halka ana karatu. Ya yi leƙo, ya yi leƙo, ya so ya san wani malami ne wancan. Ya ce na yawon duniya ban taɓa ganin halka da ta yawan haka ba. Sai ce bari dai in saurara. Sai ya zo ya zauna, sauti yana kawo mai. Ya ce ban taɓa jin mutum mai lafuza na fiƙihu irin wannan mutumin ba. Ya ce sai ji shauƙin ilimi ya kama shi, sai ya marmaza ya dawo ya yi sallah. Yana yin sallah ya ce to tun da shi ba ɗan gari ba ne yanzu, bari ya je ya tambayi matar shi, dole matar shi ta san ko wane ne. Saboda haka ya dawo gida yana kiranta, ya ce ke, ina son ki bani labari, na shiga cikin masallaci na ga wani malami, ban taɓa jin fiƙihu da dalilai ba iri ne. Wani malami ne? Ta ce baka san shi ba? Ce a ban san shi ba. Ta ce za ka san shi. Sai ce to yanzu kawo min kuɗin nan, ga wasu nan na zo da su, a haɗa a san yadda za a yi. Sai ta ce kuɗinka zan zo maka da su ba da daɗewa ba. Bayan Rabi'atul Ra'ayi ya dawo gida, sai take ce mishi, ka san wannan mai karatun da ka gani? Ya ce i. Ta ce to ɗanka ne, da darhami 3,000 ɗinka da abin da ka ji yana faɗi, wani kake so? Ya ce wallahi da za a lillinka su, na son abin da ni ji yana faɗi, a ce wai ɗana ya samu irin wannan ilimi da ɗaukaka, ya fi min alkhairi fiye da duk abin da na mallaka. Sai ta ce to wannan darhami 3,000 ɗinka su ne na ɗauka na ci gaba da tarbiyyar yaron nan, na sashi makaranta, na biya malamai har ya zama malami haka. Saboda haka su ne kuɗinka. Ya faɗi ya sujuda ya gode ma Allah cewa har ya samu salihan mace wadda za ta iya ɗaukar tarbiyyar ɗan shi ko da baya nan. Yau ɗalibai ma waɗanda suke zuwa islamiyya, mazajensu ma suna nan, don Allah ya suke lura da tarbiyyar 'ya'yansu? Sun yi kusa ga irin wannan? Eh, In kaga mace ta tashi tana zanzanar jiki, tana makarkata, tana son tana da wuri da wuri, to nursery za a tura yaro a yi mai wanka. Kullum sai an wanke mai uniform, a sa mai safa, ga 'yan gorar kunu, ga ɗan kit na shinkafa ko Indomie, ga ɗan kwai guda, kuma ga ₦10 ko 20. In ma ɗan kabo kabo ya latti, za a rinka mai faɗa: "Kai wallahi baka tuwa da wuri, sai na ci Alhaji ya canza ka, tunda baka son kai yaron ga makaranta da wuri, kara itace menene." A ɗauki yaro a kai shi. Amma lokacin Islamiyya ba a yi mai wanka, ba a sa mai tuwahi masu kyau, ba a ba shi kuɗin ɗan kashi, ba a sa mai kunu. Da cikin ƙasa da ya tashi a ce, "Kai, wuce makaranta." Don Allah, ke zama salihan mace? Yanzu gatanci kin kai ma ilimin addini ko tozarta shi kin kai? Yaron ki da ya taso can da kike ba muhimmanci da nan da baki ba muhimmanci, wani zaki, wani zai ɗauka? In kin haɗu gaban Allah, mi zaki ce ma Allah subhanahu wa ta'ala? Ku dibi salihan mace irin aikin da ta yi. Yau har ana ganin in mutum lamurran addini ya shiga, sai a ga cewa kai wannan fa bai ko da bai da aikin yi, shi yasa ya shiga da'awa. Duk abin da ya ja mu muka shiga da'awa kenan. Yanzu ni misali irina, makarantar da ni kahirin makaranta ni, ko Islamic studies ba a cikinta, engineering kawai ake cikinta. Tun daga SS1 building construction shi akwas ɗina, harkar gine-gine da zane-zane, har na ƙara secondary, har na zo ni ci gaba, har na fara architecture. Amma sai ni akwai wani da ya ritaya nan unguwarmu, kullum da safe in ni hito zan hita, sai in gane shi an aza tabarma da kujera, ya aza kafa guda bisa guda, yana karatun jarida. Sai ni ce ni ma in ni ritaya kenan jarida zan ci gaba da karatu. To ni kan bari in canza layi tun da wuri-wuri. Ba a hana ki sa ɗanki ki kyautata mishi je ya nemi ilimin duniya ba, ilimin kasuwanci ne, amma na addini shine asali. Da wannan ilimin ne in kin mutu, duk aikin da yayi, ko ya ce a baki lada ko bai ce a baki lada ba, ko sallah ya hamsu salawati, sai an kai miki lada. Amma ke ki bashi tarbiyyar da ta dace har ya san wane ne Ubangiji, ya san girman ki, ya san girman Allah, ya san girman haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makwabta, ya san haƙƙin matar shi, ya san haƙƙin ƴaƴan shi in ya haifa. Ke bar shi kawai ga duniya, ke sallama ma duniya shi. Yanzu kina tunanin in kin ka zo lahira, ke ki yi wuta, shi ke ki aljanna, shi ya wuta? To ɗaliban ilimi wajibi ne ta zamo salihan mace, kamar irin wannan da ni baku misali. Wannan ya faru lokacin sai na Umar. Sai na Umar ya tabbatar da hadisi, saboda wannan lokacin ana ƙara mu nono ruwa. Sai na Umar ya sa doka mai tsauri, kuma ya rinka bi cikin Madina yana yawo, ya ce duk wanda ni kama yana samun yana ƙara mu nono ruwa, sai na hukunta shi. Wata rana ya hito da daddare, sai ya ji ya biya wani gida, sai ya ji wata tsohuwa tana ta daɗe ta, "Ke, ke, ke, tashi, sahiya ta yi kusa wayewa, biki ƙara mu nonon nan ruwa ba, kuma ke ga in ba ƙara ruwa ba ba a samu wani abu mai yawa." Sai yariyar take ce mata, "Amma dai ke san Amirul Muminina ya hana a ƙara mu nono ruwa?" Sai ta yi dariya ta ce, "Magana banza, to yanzu Amirul Muminina na jin mu yanzu da daddare?" Shina tsaye shina ji. Sai yariyar nan ta ce, "Haba inna, ko bai ji mu ba, ubangijin Amirul Muminina na jin mu." Umar yana jin haka kawai sai koma gida. Gari na wayewa kira ɗan shi Asim, ya ce, "Ya kai Asim, ta yi unguwa kaza, wuri kaza, gida daidai wuri kaza, akwai wata yarinya, ka zo min da ita." Yana zuwa da ita, sai ya ga 'yar ƙabilar wuri kaza ce, sai ya ce, "Asim, ka aure ta, saboda ta zamo mi salihan mace, tana aiki da ilimin da ta ɗauko." Kun san ko wane ne ta haifa? Ita ta haifan ma Umar ɗan Abdul Aziz uwa. Umar ɗan Abdul Aziz, duk lokacin da za a kawo shugabanni adillai sai an sahi ciki, bal yana sahun gaba. Ya rayu ne shekara ta 99, shekara 100 ba ɗaya bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu waɗannan namuzaj da na kawo don ki san matsayinki mai neman ilimi, ga abubuwan da ake buƙata ki zamo. To amma Shi ilimin da kin ka samu, me zai kuran yi miki? Ke nemi ilimi, ke receiving ko? To yanzu output ɗin da zaki basuwa, me ake buƙata? Makaranta tana walwalo miki matsaloli masu yawa, har rikitattun matsalolin da ba a iya walwalewa. Zan kawo biyu ko uku akan misali. Abin da yasa ina ta tumaye tumaye saboda lokaci kai abun ga kuma babu lokaci da yawa ko. Na ɗaya, matsalar haila. Matsalar haila matsala ce mai rikici. In an kasa mata kashi 10, kashi 9.5 ba su san yadda suke walwale matsalar haila ba, sai dai 'yar sama-sama. Na ɗaya, malamai suka ce gaba ɗaya jinin da yake hitowa gaban mace jini ne kala huɗu. Akwai jinin haila, akwai jinin biki, akwai istihada, sannan akwai dammul fasadi wal illa. Wani iri ne fasadi wal illa? Shine jinin da yake zo ma mace sanadiyar jimuwa da ta yi ta faɗi, kila gabanta ya ɗan tsage, jini yana hitowa, ko an yi mata wankin mara aka samu matsala, jini yana hitowa, ko an yi mata operation bai warke ba, jini yana hitowa. Wannan shi ake ce dammul fasadi wal illa. Wannan nau'ukan jini guda huɗu gaba ɗaya an haɗa su suna da hukunci biyu. Haila da nifasi hukuncinsu ɗaya, istihada da dammul fasad hukuncinsu ɗaya. Su waɗancan biyun na fasad da istihada ba su hana komi na ibada. Shi kuma shaidan yana son sai ya haɗa istihada da haila ko istihada da nifasi, saboda ki bar sallah lokacin da bai kamata ki bar sallah ba, ko ki sallah lokacin da bai kamata ki sallah ba, ki mutu ki ta yi wuta tare da shi. Dama abin da yake buƙata kenan. To neman ilimi zai walwale miki wannan matsala. Jinin biki da jinin haida suna hana sallah, suna hana azumi, suna hana miji ya kusanci mace, in a hajji ne suna hana mace ta yi ɗawafi. To jinin haila shi ya matsala. Na ɗaya, a duk wadda ta balaga dole sai ta kiyaye da abubuwa guda uku, sannan za ta iya kiyaye haƙoƙin Allah a cikin ibada haila. In ba haka ba, za ta yi sallah cikin haila ko kuma ta ƙi yin sallah ba cikin haila ba. Na ɗaya, dole sai ke san kalar jininki. Ba dukkanin mata suke da kala guda ba. Wasu suna da ja mai duhu, dark red, wasu suna da ja mai haske, light red, wasu suna da kamar ruwan kabewa kabewa. Na ɗai kenan. Na biyu, dole ki san warin shi. Jinin haila yana da wari. Wannan warin akwai hikima da Allah ya sa a cikin shi, domin inda bai da wari to ba ya bambancewa tsakanin haila da istihada. Na uku, dole ki san adadin kwanukanki, domin in biki san kwanuka ba to za ki fada cikin ɓanna kuma, ko ki yi sallah da haila ko kuma ki ƙi sallah babu haila. To na ɗaya, a ce misali, zan kawo misali, a ce mace misali tana kwana 4 cikin kwanakinta na haila, kuma kina fara shi farkon wata ko tsakiyar wata, a ce Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, ra Asabar sai ya zo miki. Ya za a ki tabbatar da haila ce? Na ɗaya, sai ke dibi kala shi, shi exactly irin kalar nan ce ta haila. A ce kina da ja mai duhu, sai kin ka duba kin ga eh lalle ja ne mai duhu, ke samu alama ta farko kenan. Alama ta biyu, ai farkon wata ne ka zan yin haila, to kuma yanzu gashi farkon wata ne, alama ta biyu kenan ko. Sora alama ta uku, shin yana da wari? Sai kin sunsuna kin ka ji bai da wari, to kake ce haila ta ba haila bace. Saboda haka yanzu in ki bar sallah ke samu matsala. Duk da ja ne mai duhu, amma kin ka bar sallah ke samu matsala, don ba haila bace ba. Duk da farkon wata, to ba haila bace ba. Saboda haka sai an kiyaye da wannan. Sannan abu na biyu da yake da alaka da wannan, ya danganta yaushe jini ya zo miki kuma yaushe ya ɗauke. Da za a ce yanzu jini ya zo miki, kin kai adudukan kwanukan ki, kuma irin yanzu ya ɗauke, to yanzu babu sallar da zaki ramawa.
Ba a rama asuba, ba a rama azhar, saboda asuba lokacinta ya wuce, azhar kuma lokacinta bai yi ba. Amma da za a ce irin ƙarfe 5 na yamma, yau ƙarfe 5 na yamma sai kawai jini ya zo miki, kina dubawa sai kin kaga jinin haila ne, ke ga na ɗaya azumi ya kare. Idan ke sallar azhar, walillahi alhamdu. To amma ke la'asar, in biki la'asar ba, an bi ki sallar wannan la'asar ranar da jinin ya zo miki. In kin ka samu tsarki, sallah ta farko wadda zaki fara ramawa ita ce ranar da wannan jinin ya zo miki. Da za a ce zaki samu tsarki ƙarfe 5 shi ma, saboda haka yanzu sallah uku suke kanki. Ranar da jini ya zo miki zaki mi zaki rama wannan la'asar din, babu ruwanki da lokacin ranko. Yanzu yanzu zaki baki cewa sai la'asar ta to ki rama, a yanzu zaki. Saboda haka zaki tashi kai tsaye, ko lokacin sallah ne ko ba lokacin sallah ne ba, yanzu zaki tashi ki sallah, saboda ramuwa ce. Sai ki sallah la'asar ki sallame, sai kuma ta yau, domin lalurin azahar da la'asar tare suke karewa, sai ki rama sallah azahar ta yau din ga da kin kai wanka, kina sallamewa kuma shi zaki sake tashi ki sallar la'asar. To yanzu sannan kin ka sauke nauyin da abun da yake da alaka da haila game da salloli. Da Allah ko wace mace take kula da wannan, to wala an samu matsala. Ilimi ne zai walwale miki wannan matsala. Haila tana da faɗi ƙwarai. Saboda haka saura sai ku je malamai na sun yi bayani. Wannan dai ina ɗan taɓa ru'usul aqlam saboda musan muhimmancin ilimi. Na uku, mu'amala ta aure tsakaninki da mai gidanki. Akwai wasu abubuwa waɗanda Allah bai yafe miki, Allah ba ya yafe miki su. Daga ciki irin kuɗin cefane, a ce ya baki naira 500 cefane, sai kin kai cefanen naira 350 ko naira 450, saura nawa? Wannan naira 50 ɗin in kin ka sayi katin waya ki buga na naira 50 ɗin nan, baki shiga aljanna wallahi sai ki biya su, saboda ba naki ba ne ba. In mijinki irin mai estimate ne, ya yi estimate ɗin itace wata guda, ya so manja ne na wata guda, ya so gishiri na wata guda, ya so magi na wata guda, sai estimate yanzu shi ya saki hannuwa da ƙafafuwa, ya ce sai bayan wata guda zan sake mi cefane. Yana can yana shirin kamin wannan watan ya ƙare saura kwana 2 ko 3 ya sake haɗa wani wata ya kawo. Haka ne ko ba haka ba? Akwai mazan da suke haka, musamman 'yan albashi. Kawai sai ga wata 'yan uwarki ta zo ko wata abukeki ko kawa ko menene, la wancan itace gare ku da haka da yawa, a ɗauki kai uku, wallahi mu ma da ya aka so muna. Da Allah ba ku da ɗan magi nan, ki ce wallahi jika 5 an ka so muna, ga jika guda. Wallahi ba ki shiga aljanna sai ke biya su, don haramun ne gare ki, ba haƙƙinki ba ne, ba haƙƙinki ba ne. In har kina son ki taimaka ma wata wadda mijinta yana da rauni, to sai ke nemi izinin wanda adda wannan abu. Don Allah Alhaji, wallahi ka san makwabtan nan namu, ka san akwai matsala, duk da mu ma dai duk wanda harka take dai gashi gashi, amma don Allah in ka yadda a dan taimaka musu da dan wani abu su dan abin ga, sai ce to mi kika gani ya kamata a taimaka musu? To ko dai dan kai uku an ka basu na itace da dan jikan magi guda da yan naira 1000, sai ce to a basu wannan, ke samu lada irin ladar da ya samu. Amma kawai don kina ke ɗai, kawai don ke maishe shi mijin hajiya, don ke maishe shi ke adda remote ɗi ne, wai sai ki ke ga ki ke isa, wallahi biki isa ba, wutar jahannama na can na jiranki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duk wanda za a sa cikin wutar jahannama to ba a bari ne da ɗan ƙaramin jiki haka, haure ne ko wani guda sai ya yi girman dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu kilomita 7 ne. Saboda kina da haure 30 cikin baki, sai ke samu hauren dutsen Uhudu 30 ko 30 ba ɗaya cikin baki. Yadda mala'iku za su iya kama mutum su jefa shi cikin wuta. Daga cikin mu'amala, yau akwai mata da yawa waɗanda Wayar su ta yi musu muhimmanci he da mazajensu. Mijinta fa ya shigo, amma chatting ta kai, tana can tana hira da wasu abokanta ko kuma abokan group can kawai, sai kwana ma ya fara ɗauka ta, sai je ta yi dara, sai ya zabura. Wai ta chatting ta kai, wai ta samu duniya a hannu. To ki sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Magana ta gaskiya, mijinki yana da access, yana da haƙƙi ya binciki wayarki tun da farko har ƙarshe. Da zai ɗauki wayarki ya yi ta bulkuta, ya shiga gallery, ya shiga photos, ya shiga videos, ya shiga messages, ya shiga messages, ya shiga duk wani sauti da duk wani tarkace, Allah ba zai tambaye shi ba. Kuma hakan shi a daidai, domin an ce kiyo an ka kawo mishi, dole sai ya kiyaye da jinki da ganinki da abubuwa da tarbiyya da sauransu, dole ne. Amma ke ko kira ne aka yi in bai baki izini ba, kin ka ɗauka ke haramu, Allah zai tambaye ki. Saboda haka mijinki na da damar ya binciki, ya bulkuci wayarki, ya ga mi a cikin wayarki, mi ke gudana ciki, don Allah zai tambaye shi ranar alkiyama. Kai ya ɗauki wayarki, wallahi ban son haka nan, don mi zaka diba min waya? Ni diba taka nake. A to ƙarhin ku guda? Ai ba ƙarhin ku guda ba. Shi ka ciyar da ke, shi ya yi rumfa, shi ya yi ɗaki, shi ka kawo abinci, shi ka kawo tuwahi, ɗinkin sallah, har da girshirin lalle baki yahe mishi. Ya kawo atamfa ko lace, ya kawo takalma, ya kawo sarƙa, ya kawo 'yan kunne, ya ba da kuɗin lalle. Kuma duk waɗanga abubuwan ma ta ba a mayin su don shi. Da ke sa lace, makwabta ki ce kai ku dibe ni ku gani, kina wani mulmula kina ganin abun ga. Shin su ya kamata su gani ko shi ya kamata ya gani? To me yasa kina kai wasu su gani? Wace fa'ida za ki samu? Wace riba za ki samu? Can an kai ki zama madibin shi. Shi saboda mi? Saboda ke kike tsara ma kanki rayuwa. Biki yadda da kaddara Allah ba, biki yadda da zaɓin Allah ba. Ɗaliban ilimi ba ta zama ba da tsafta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nadhafatu min al-iman. Malam, lokaci ya ko? Ana ta naga yana ta tashi yana zaura abubuwan suna da yawa ko? Insha Allah wannan gaba zan tsaya. An-nadhafatu min al-iman. Ɗaliban ilimi kan ba za ta zauna da ƙazanta ba. A ganki da aka yi fa yahudanci ne. Yau Yahuda sun ga sun samu sa'an mu, ba wai mu yanke tamu ba, kanti ma muka zuwa mu so wata mu dora. Ba haka nan ne ba? Wallahi ke rabu da Allah, duk kinka tai kanti kinka so akai wa kissa, ke rabu da Allah. Wannan idanun namu, fatan nan, sai da Allah ya auna giram na gashi yadda wannan fatan idanunmu take iya ɗauka, sai Allah ya samu na wannan gashi. Ke ko ke tai ke overload, ke so wata gira kasuwa ke sa, sai ki kama marmaɗi kamar idanun ɗayan roba. Ba haka nan ne ba? To wace riba kin ka samu? Ke ba ki tsaya ki buɗe idanunki ki magana. Eh, duk ke wahal da idanunki. Dole ki zamo mai tsafta. Daga cikin tsafta ya zamo kina yawan kitso akai akai. Ina son wata ta bani ansa, me yasa kuke kitso? Ansa, me yasa kike kitso? Me yasa mata suke kitso? Eh, don mi? Don mi? Wallahi zero zero. Me yasa Allah madaukin sarki ya ce in an je aikin hajji maza su yi kwalkwabo sun hilada, waɗanda suka yi sai ba su kai ga kwalkwabo ba, amma su mata aka ce su tattara gashin ɗan cito daidai wannan gaba ake so su yanke? Me yasa ba a ce su yanke gashin su ba? Akwai wani sirri a ciki. Wadda ta aske gashin kanta ta saba mu shari'a musulunci. Akwai sirri a ciki. Amma ku kanku ba ku san me yasa kuka yanke kitso ba. Kawai don ɗaya in yi kyau, don ɗaya ka kai na shi lalace. Kuma ke ta ke kitso, ke dibi kitson da an kai min. To mi wace riba ki samu? Zero. Wace riba kika samu? Allah madaukin sarki, malamai suka ce Allah ya sanya wani sirri a cikin gashin mace game da zuciyar namiji. In kin ka gyara gashin kanki, ko ya faɗa miki ko bai faɗa miki ba, ko ke sani ko biki sani ba, ko shi yadda ko kashi yadda, sai Allah ya sa yana jin son ki cikin zuciya ta, kuma yana son jin ya kwanta da ke cikin zuciya ta. Amma sai ka ga mahi yawan mata ta yi kitso mai kyau, ta gyara, ta yi fakin, amma can take ta tana gwada wa maza, ta to kwanci wai ta sa hulla don ta rama mutane. Abubuwan suna da yawa, zan taka burki a nan sai wani lokaci insha Allah. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha.